Shekara ta 1434 ɗin nan da aka fita cikinta, ita ce shekara ta 2013 ta Bature. Ita ce shekarar da ta bayyana abubuwan da muka daɗe muna faɗi a tarihin Najeriya. Sai ga 'yan Ƙadiriya sun yi faɗa da 'yan Tijjaniya. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Dukansu suna zikiri, amma wannan ya ce wannan dan biɗa, wannan ya ce wannan zindiki, wannan ya ce wannan kaza. Ga kasusuwan nan suna yawo a hannunku. Haka ne ko ba haka ba? Ana nan sai muka ji ta balle tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a. Duka ga kasusuwan nan, in baka da su ka zo nan, muna da su. Ana nan sai muka ji ta balle tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya. To amma kun ga a da waɗannan nau'ukan nan guda uku ko sun haɗe kansu akan Ahli Sunna, sun ce Ahli Sunna mu ke raba kai. Su sai suka haɗa kansu, amma ba su yi addressing, ba sa so a tattauna matsalolin da suke bambanci tsakaninsu. Ko kun fahimta? Sai ga wancan ɗan Tijjaniya yana raddi ga wancan ɗan Ƙadiriya, ɗan Ƙadiriyan can yana cewa dan Allah 'yan Izala mu kenan yake roƙo, wai mu ja baya mu rabu da shi. Kaga ya yadda kenan mu ne muke faɗa da biɗa ko? To ya ce a ja baya. Kaga sai yake tabbatar maka da me? Yake tabbatar maka da wannan rufa-rufar da suka yi bata rufu ba. Can kuma sai gashi tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a. Yanzu halin da ake ciki kenan. Yanzu 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya sun raba gari, 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a sun raba gari, 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a sun raba gari. Mu kuwa tintini dama ba a haɗa mu a injin niƙa ɗaya ba. Ko kun fahimta, jama'a? To a ƙarƙashin wannan, in kun fahimta jama'a, mu Ahlus Sunna muna kira ne a haɗa kai, amma a bisa kowa ya bar bid'ar da yake. Kuma ma'aunin gane bid'ar ba shine da mu ba. Ma'aunin shine kana zaune a ɗakin ka, ka binciki abin da kake, akwai shi a Ƙur'ani, akwai shi a Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibnu Majah, akwai a Muwatta ta Imam Malik. Wannan abin da kake yi akwai shi a cikin littafin Tajul Jami lil Usul? Wannan abin da kake akwai a cikin Risala? Wannan abin da kake akwai a cikin Izziya? Ka binciki wannan da kyau. To daga nan ne sai ka gane to wannan abin, waɗannan su ne littattafan Musulunci, to babu a ciki, to a ina aka samu naka? Ko kun fahimta, jama'a? Ko kuwa yanzu duk girman Risala za ta karantar da komai, amma ba za ta karantar da tsarkin zuciya ba da zikiri. Duk girman Bukhari, duk girman Ƙur'ani zai karantar da komai, amma ba zai karantar da zikiri ba, ba zai karantar da tarbiyya ba, sai an koma wasu littafai daban. To daga nan ne sai kana ɗaka sai ka gane abin da kake daidai ne ko ba daidai ba ne. Ba ka buƙatar sai ka zo ka bayyana mana, ba sai ka yi rijista da mu ba, don mu ba mu ne custodian na sunna ba, mu ma members ne. Kai ma ka je ka zama member. Kuma membership na sunna baya buƙatar ka yi rijistarin kanka da kowa bayan rijistar da kake da ita da Allah ta ce la ilaha illallah, da rijistar da kake da ita da manzan Allah da ka ce Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A ƙarƙashin wannan, mu kanmu muna inkarin ƙungiya da ƙungiyanci da kafawa da shiga ƙungiyar. To kaga ashe dan me za mu ce maka zo ka shiga ƙungiyarmu? Saboda haka ku kiyaye jama'a, don wasu lokacin da muke magana haɗin kai sai suke ganin kamar muna ƙoƙarin su rusa ƙungiyarsu ne su zo su shiga tamu. Yau mu ma kyamar ƙungiya muke. Mu abin da muke cewa, a inda kake kawai ka bi gaskiya. Duk inda kake ka bi gaskiya, shikenan, ya isar maka. Mu ɗinnan yanzu ba zuwa muka yi muka yi rijista da wasu ba. Rijistan mu kenan da Allah da manzon Allah, iyakacinta kenan. Ba wasu waɗanda suke su ne shehunnan wannan tafiyar, don haka mun je mun yi rijista da su, babu. Ba ƙungiya bace, ba ɗariƙa bace, ba mazhaba bace, tafarki ne wanda Annabi ya zo da shi. Kana da Bukhari, kana da Muslim, kana da Risala a ɗakinka, kana da Ƙur'ani, kana da abun bi, ya ishe ka, shikenan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu.